بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 10 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan April, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, sa'an nan ya karɓi ibadodinmu ga baki ɗaya. Kun ga yau mun cika 10 na farko ko? Yanzu sauran 10 na tsakiya kenan, sa'an nan 10 na ƙarshe. Haka kwanakin za ka ga suna tafiya, sai ka ji kuma an ce Ramadana ya wuce. Allah kuma kaɗai ya san wanda zai ganin na baɗi. Haka lamarin duniya yake. Ana ta marmarin shigowar Ramadana ko? To yanzu gashi ya dumfare raba a tsakiya, ɗan lokaci kaɗan kuma za ka ji ya ƙare. Da fatar Allah ya karɓi ibadodinmu, ya sa ma rayukanmu albarka.
Wannan shi kaɗai ne abin da ya zamo lazimi akan bawa, kullum ya riƙa addu'a Allah ya karɓi ibadar shi, sannan kuma ya sa rayuwar shi albarka. Wannan shine babban abu, saboda duk wanda aka haifa ya mutu. Shi yasa ɗa yake zuwa yana kuka ko? Lokacin da ake shigo duniya ana kuka ake shigo ta, cewa an shigo mugun gida kenan. To 'yan kwanaki kalilan, wanda ya shekara 100 shi ne ke da kwana 36,000, kuma sai ka ga an koma an karɓa kiran Allah, wanda abin da za ka riska kiyama in ba dai rahamar Allah ta lulluɓe ka ba, ya ta'allaka ne ga abin da ka aikata a nan duniya. To mai tambaya ta farko, kamar yadda muka sani muna fara da tambayoyi ko? Tana tambaya ne akan mace wadda ta cutar da kiyoshinta, ta yi sanadiyar mutuwar aurensu, ta yi sanadiyar wasunsu su shiga cikin matsalolin rayuwa, har ma ta yi sanadiyar salwantar rayuwar wata daga cikinsu. Shi menene hukuncin tubarta? To alhamdulillahi rabbil alamin, kamar da yadda muka sani, tuba kala biyu ce. Akwai tuba daga haƙƙi wanda yake tsakanin bawa da mahalicci, wato tsakaninka da Allah, wanda shi Allah a koyaushe ƙofar tuba buɗe take. Duk laifin da ka aikata mishi, da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Don haka duk laifin da kake yi a duniya, in dai tsakaninka da Ubangiji ne, tuban mai sauƙi ce. Da ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓi tubanka. To akwai tuba wanda yake tsakanin abin da ya shafi bawa da bawa. So kaga mu bayi ba mu da irin wannan siffar ko? Ubangijinmu mai hankuri ne, mai tausayi ne. Mu ko ba lalle na muna da wannan siffar ba. Don haka sai ka zo ka nemi ɗan uwanka wanda ka cuta ka ce ya yafe maka. Wane, na ɗauke maka kuɗi lokaci kaza, ina neman ka yafe mini. Sai ce maka to babu matsala wane, na yafe maka. An gane wannan? So idan tuba ya shafi haƙƙi na ɗan adam, to sai ka ji ka roƙe shi ka ce ya yafe maka, tare da cika sauran sharuɗa na tuba. Shine ka ji ciwon da ka aikata wannan laifin, ka yi nadama, ka ji ciwo cikin ranka, annan ka ƙudurta cewa ba za ka koma aikata wannan aikin ba, tare da cewa kuma ka riga ka bar aikata aikin, to ba za ka kuma koma aikata shi ba. To in ya haɗa da haƙƙi na ɗan adam, sai ka je ka nemi yafiya gare shi: wane, ka yafe mini, na ci haƙƙinka. To amma a irin wannan ke zama sanadiyya ta hanyar tsafi ko na mutuwar kishiya, ke zama sanadiyya na shigar kishiyarki cikin wani yanayi, an haukatar da ita ta bi duniya, ko kuma an hana mata aure. Akwai wadda idan ta yi ma 'yar uwarta magani kuma za ta furta cewa ba za ki sake aure ba, da haka za ta zauna gida ta yi ta neman maza, wata ta haifi 'ya'ya ko na shegu, wata kuma a yi ta zubar da cikuna. Ke ga akwai alhaki mai girma a kanki na mutane, wanda abu na mai wahala ki iya tunkarar su ki ce su yafe miki irin wannan alhakin. Abu na mai wahala. To amma ki daure, ki je ki miƙa kanki, ki faɗa musu cewa ga abin da kika aikata musu, kuma su yafe miki.
Sannan a je wannan sihiri inda aka turbuɗe shi a tone shi, kamar yadda aka yi sihiri na Labid ibn al-Asam al-Yahudi, wanda ya zo a cikin littattafai da dama, littattafan hadisi irin su Bukhari da Muslim da makamantansu. Da aka zo tuna sihiri aka tarar da rijiyar da aka sa a sihirin ruwanta sun koma jajir kamar ruwan lalle saboda bala'in da ke cikin sihirin. Aka zo aka tone wannan sihirin aka watsar da shi. Imamu Shafi'i a mazhabar shi yana kallon cewa idan kai ma mutum sihiri ya mutu ma ana iya maka hukunci. Wanda ya maɗan uwan shi sihiri har ya kai ga mutuwa ana yi mishi hukunci. Na gani yana ma cikin Diya'ut Ta'wil na Malam Abdullahi bin Fodi. So kaga sai a miƙa ki zuwa ga mahukunta a miki hukuncin da ya cancanci ki. In kuma yan uwanta sun yafe miki kuma shikenan. Sannan ki ci gaba da istighfari ga Allah, domin idan kika taɓa bawa to ba shi dai kika taɓa ba, ke taɓa shi kuma ke taɓa Ubangiji. Sai ke nemi bawan ya yafe miki, sannan kuma sai ke nemi Ubangiji ya yafe miki. An fahimci wannan? Wannan a taƙaice shine hukuncin abin da ya shafi waɗanda suke ma 'yan uwansu sihiri. Kuma iri wannan al'adar ta zama ruwan dare a cikin mata. Ban san dalilin da yasa za ki zaɓan ma kanki cewa ke ba ki son ki zauna da wata ba, ke fi son ki zauna ke kaɗai. Sannan har in Allah ka ƙaddara zaman ki ce babu wata hanya wadda za ki bi face hanya ta sihiri. Alhali akwai hanyoyi masu kyau waɗanda mata ke bi su kishi kishi mai kyau a musulunci ko? Sai ki riƙa kyautata ma mijin naki, ki riƙa kwamfitin da ita, ki tsaya ki karanci mijin naki, ki gane me ya fi so. Ila Malam Muhammad Tufa ya fi son kifi da ɗan nama haka da sauransu, sai ki tsaya ki karance shi, sai ki gano abin da ya fi so, sai ki sa shi gaba. Da duk ya zo gidanki sai ki ba shi wannan abin da ya kaso. Sannan magana mai laushi, duk da diresin ma sai ki san diresin ɗin da ya fi so. Akwai kalar da ya fi so. Dogon mutum an ce akwai kalar da dogaye suka fi so ko? Akwai kalar da gajerarru suka fi so. Sai ki tsaya ki fahimce shi, ki gano kowane iri ne, sai ki samu ki gwangwaje, ki wanka, ki shirya, ki zo ki ƙwace mijin. Akwai matar da ta zauna tsawon lokaci tana cutar da mijinta. Mijin nan saboda tsananin ƙazamtar matan nan, wata ran hafo yara su yi kashi saman gado ne. Ta aza fo ta aje saman gado ne, wai ta tafi ta yi wasu aikace-aikace, in ta gama sai ta zo ta ɗauke fo ɗin, sai gashi ya dawo saboda ƙazamta. Shi ko mutum ne mai son tsafta. Ya dai yi kukan matsalolin matan nan tashi har ya gaji. Ya dawo ba abinci, yau bata dafa abinci ba kanta ka ciwo. Ko da ka dawo an shirya mai ƙata ya kula a aji, ga buhuwan shinkafa a cikin gida, ga cefane, ga komai. Yanzu dole sai ya ɗauki kuɗin aljihu ne ya ta wajen masu sai da abinci. To a can wajen masu sai da abinci sai gamu da wata ta yi zaman zawarci har ta gaji. Ta ce, "O iko Allah, dibi ta sauna ta sako irin wannan tsalilin namiji, amma kan ta yi kuskure kowace ce." Yana zuwa sayan abinci, inda duk aka zo kawo mai abinci, ladabi da biyayya da sauransu, har ya fara tambaya wai wannan ina ce. Sannu sannu sai magana ta fara tsawo. Sannu sannu sai aka je aka biya sadaki. Ana biyan sadaki ita ta wannan gidan ta cikin gida, makin ma ta gyara sai ta ƙara haukacewa, ta koma kamar karyawa da ta yi sabuwar haihuwa. Fitinar safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Don haka dole ya bar gida. In ya bar gida ina ya yi? Ya yi wajen fira wajen waccan.
Ana cikin haka aka zo aka ɗarma aure aka kawo ta. To ita da yake ta san darajar miji, in ya tashi wanka sai an ɗauki ruwa an kai mai yauci, an kai mai na zafi, an kai mai na sanyi, ya surka daidai yadda yake so. Sabulu ko mai ƙamshi, ‘yan kuɗaɗen da take ɗan hahaɗawa nan haɗa can haɗa nan, aikin take nan, ita ba ta da abin da take da kuɗi face ta kyautata ma mijinta. Waccan da an kawo buhun shinkafa kwana 2 babu shi, ya aka yi buhu ya ƙare, kuma satin nan sau biyu ko sau uku na je wajen sayan abinci ma. A to ga nan sata ni kai, bakan magana da za ta faɗa mu. In bai na an ƙulla kwano biyu kwano uku an fita da su, an je makwabta an sayar, an kawo mata kuɗi. In an kawo mata kuɗi kuma tana nan shige-shigen bokaye wajen biɗan magani. Alhali ga magani Allah ya baki ga jikinki wanda da shi zaki amfani ki riƙe mijinki. Idan ya fito sai ta goya shi, ta je da shi ɗaki, ta sa ta shafa mai mai. Ta riga ta zaɓa tufafin da take son ya sa, sai ta ɗauka tufafin sai ya sa. Akwai tufafin da ya sa lokacin an gancinta, ita wacce in ta ga tufafin nan bakin ciki ka taso mata, don haka ta fi komi ɗauko su, sai ta kawo sai ya sa, ya fita tsatsatsaf cikin natsuwa. Ita kuma waccan tana can tana ta rashin mutuncinta. Da ta gaji da yawon bokayen da ta ga ba su amfani na mata komai, sai ta dawo ita ma za ta yi kwaikwayo da wannan. Shi ne fa ta ɗauki ruwa ta kai mai yauci. Turar da aka kai ta, ta fi shekara 15 gida ne ba ta taɓa kai mai ruwa ban ɗaki ba sai wannan lokacin. Da ta kai mai ruwa ban ɗaki ya wanka, yana fitowa ta aza kujera tana jira kamar yadda waccan kai. Sai ta ce mu je in goya ka tun da waccan shege karuwa ta sagarta ka. Kun gani abin ba kyau ko? Ko kamin a duba waccan ta amshe miji, kuma ta je ta amshe uwan miji, ta amshe uwan miji. Ta sa a sau kayin rago ta yi langabu ta aika ma uwan miji, ta sau ɗan kifi a aika ma tsohuwa. Sai ga tsohuwa ta fara ‘yan kumatu ko? So kaga ta anshe tsohuwa, shi kenan labari ya ƙare. Ko cewa zai sakinta ko ya mata wani abu, yanzu tsofaffi na shigowa. Ita ko wacce in banda tsegungunma, wance ta yi kaza, wance ba ta yi kaza ba, ai uwan mijina kaza ce, babu abin da ta iya. Ba haka ta koma bullaga za a cikin gida. Wannan ta koma special mata aure. Iyaka kullum zagin da ta kai, ke tsohuwar karo, ke sagarta namiji. Namiji ba ɗan goyo na ba, ta ce shi ya haife ni, shi ya haife ki, kuma zama ne muka nan. So mata sai a yi ƙoƙari a gyara. Ba al'ada ce mai kyau ba cuta ma miji ko kuma zuwa bokaye ko. Ki tsaya ki kula da mijinki, ya fi ke wajen bokaye. Sihiri kafirci ne. Wanda duk ke zuwa wajen bokaye wajen sihiri ya bar musulunci. To ke da ki sayar da musuluncinki kuma ki zo mijin ganaki abin da kike nema ba ki same shi ba, kuma ki cuta mu abokan zamanki, ki uku babu. Don haka mata a gyara. Kishi ba haramun ba ne, to amma akwai nau'in kishi wanda shari'a ta yarda da shi ne. Shi ne na idan abokiyar zamanki ta yi wani ai ta yi ma mijinki wani abu na kyautatawa, ke ki ji cewa za ki mishi wanda ya fi wannan.
Wannan shine kishi na gari. In ta dafa mishi abinci yayi daɗi yau, to ke kuma gobe za ki kashe lokaci, ki kashe tunaninki, ki dafa mai abinci mai daɗi. Amma wata ko shayi bata iya ba, bata iya komi ba, abinci bata iya komi ba, babu abin da ta iya. Shayi gashi nan da aka bata sai da za ta yi ne ba. Sai kaga an kama mai gida ruwa sun yi ƙauri, a cika Milo ko Bournvita, gobe a cika suga, jibi a cika wannan, babu ran da za ta yi mai abin ƙwarai. Sannan kuma so ta kai ta mallake miji. Kun ga bayyuwa dole Malam Nasiru ya ƙara ko? Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To muna cikin aya ta 166 da aya ta 167 a cikin Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin sarki ke ba mu labarin dagar da za a yi a yinin kiyama tsakanin waɗanda suka bi miyagun malamai da kuma wasu daga cikin abokani da shugabanni waɗanda suke ɓatar da su. To a yinin kiyama za a yi daga domin za a barranta ga juna. Za a yi faɗa a gaban Ubangiji lokacin da faɗan bai da wani amfani. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. A lokacin da waɗanda aka bi manyan malaman na ɓata ko kuma manya-manyan duniya na ɓata, waɗannan da aka bi za su bara minan lazina taba'u daga waɗanda suka bi su. Za su ce mu babu ruwanmu da ku, mu ma kanmu ta kanmu muke yi. Ya siffar baranta take? Idan muka duba a gurare daban-daban cikin Alkur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda barantar tasu take. Misali a Suratul Ankabut, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa qala inna mattakastum min dunillahi awsanan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce wa ƙala, Annabi Ibrahim ya ce ma al'umma shi, inna mattakastum min dunillahi awsanan. Ya ce tabbas abin sani kawai kun riƙi wasu gumaka sun kasance muku abin bauta kuma bayan Allah, kun aje Allah kun ɗauki wasu kuna bauta musu. Ka aje ƙur'ani, ka aje sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bi wani malami, ka ga wannan malami ya kasance maka matsayin gumki kenan ko? Shi ke baka doka da oda kana bi. Ya ce maka ƙur'ani bai cika ba, ka gaskata shi. Ya ce maka hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ga matsalan su, littafi kaza ya soke shi, hadisi kaza ingantacce ya soke shi, menene da menene, kuma za ka bi shi akan wannan. Mawaddata bainakum fil hayatid dunya, wanda kun bi wannan soyayya ce wadda take tsakaninku a rayuwar duniya. Za ka ga wani soyayya ce kurum ga malami ko? Ba don malami yana karantar da shi gaskiya ba, shi dai kawai soyayya ce kurum. Tunda da yana son malamin, zai bi malamin komi malami ya zo da shi. Malami ya zo ya ce babu azabar kabari, sun ce sun ɗauka sun yadda babu azabar kabari, wanda duk malamin musulunci sun ce akwai azabar kabari. Malamin nan ya zo cikin ɓatashi Ya ce kana da damar ka auri mata 10, ka auri mata 20, har mata 100, ba a ƙayyade maka ba. Duka sun ce mun ji, ga ƙur'ani yana ƙaryatar da abin da suke a kai, ga hadisa annabi nan birjik masu karantar da azabar kabari da masu karantar da iyakance mata zuwa ga huɗu. Sannan dukkanin malaman musulunci ba a ware ko ɗaya ba sun yadda da cewa ba a wace mata huɗu. Amma malami ya zo yau ya tsira ya ce tun da lokacin annabi har zuwa yau babu wanda ya san musulunci sai shi, shi ɗaya fahimci musulunci. Don haka ka dawo daga rakiyar duk malaman musulunci. Sahaba annabi ba su gane ba, tabi'ai ba su gane ba, su Imamu Malik ba su gane ba, su Imamu Bukhari ba su gane ba, su Ibn Hajarin ba su gane ba, duka malaman musulunci ba su gane ba, shi ya gane a yau. Ka ce ka bi shi, ka dai san soyayya ce kurum ko ba don dai wata gaskiya da yake faɗi ba. Mawaddata bainakum fil hayatid duniya, soyayya ce ta tsakaninku a cikin rayuwar duniya. Summa yawmal qiyamati, sa'an nan yinin qiyama, yakfuru ba'dukum bi ba'din, ɓangaren ku zai kafirce ma ɓangare. Zaka dibi malamin nan ka ce wallahi malam ban son ka, ya ce wallahi ni ma ka dai san rayuwar duniya ni ka fi ko, to ni ma wallahi ban son ka. Waya la'anu ba'dukum ba'ada, sannan ɓangaren ku zai la'anci ɓangare. Za a riƙa la'anceceniya tsakanin juna. Ga azabar Allah ana gani nau'i daban-daban. Azabar Allah ga ta nan ta bayyana, don haka za a yi ta la'anceceniya har a kai cikin wuta ana la'anceceniyar, har sai an kai cikin wuta ana la'anceceniya. Waɗannan su ce wane kai ka ɓatar da mu, ya ce wallahi ba ni na ɓatar da ku ba. Su ce ya Allah ƙara ma wani azaba. Za su riƙa cewa rabbana inna tabi'na sadatana wa kubara'ana kun.
ربنا إننا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
A wannan lokacin cikin wuta, bayan an kai cikin wuta, za su riƙa cewa rabbana, ya Ubangiji na, inna na ya ai take inna ata'ana, inna na yake aiko ata'ana sadatana wa kubara'ana, lalle mu ata'ana mun yi da'a ga sadatana shugabanninmu wa kubara'ana da manyanmu. Akwai shugabanni cikin harkar duniya, akwai shugabanni cikin harkar addini ko? Idan wani malami ne ka bi, kaga ka bi shugaba cikin harka ta addini. Fa adallu na sabila, suka batar da mu ga hanya, ga hanyar ka ya Allah, suka dora mu bisa ga wata hanya. Suka ce mai ta zagin sahabbai, suka ce mu ce maka bunsuru, suka ce mu ce ma annabi bunsuru, suka ce mu ce ma annabi dan luwaɗi, suka ce mu ce ma annabi menene. Ga kalmomi nan da dama waɗanda ba su faɗuwa. To ya Allah, mun bi waɗannan malaman ga abin da suka hore mu, sun ɓatar da mu hanya. To yau mun gane gaskiya, mun gano ashe cutanmu suka yi. Don haka rabbana atihim dhi'faini min al'azabi, ya Ubangijinmu ka ba su linki biyu na azaba. Za su roƙa su ce ya Allah ka ba irin wannan malamin linki biyu na azaba. Wal anhum, sannan ka la'anne su la'anan kabira ko la'ana wadda take mai girma. Kun ga yadda al'amari ya koma a duniya, ana soyayya da juna. In ka taɓa malamin za su ji kamar ka taɓa annabi, za su riƙa jin ciwo a zukatansu, su zo suna ta faɗa suna kufan baki, su zo su yi mitin na safe a kanka, su yi mitin na rana a kanka, su yi na dare a kanka, don ka faɗa musu gaskiya. To yau ga su a cikin wuta da su da malamin suna la'anceceniya da juna, suna faɗin ya Allah malamin nan namu da shi da sauran malaman da suke kewaye da shi su suka ɓatar da mu ya Allah. Don haka rabbana atihim da ifaini min al'azabi, ya Allah ka ba su linki biyu na azaba. To su waɗannan malaman masu girman kai masu fankan fankan suna ganin cewa su ce ma annabi bunsuru kamar addini ne. Duniya su samu kuɗi, su samu girma, su samu matsayi, su samu menene da sauransu.
Don haka biyan Margoliouth, biyan Joseph Schacht kamar wani abin alkhairi ne gare su, tunda dai kuɗi ake basuwa, a samu girma, a samu matsayi, a jika ko'ina. To a wannan yinin Allah Maɗaukakin sarki zai sa a buɗe wata kurkuku wadda ake kira Bulas. Allah Maɗaukakin sarki zai maishe su kwatankwacin azara, su zama ‘'yan ƙanana ƙanana, kowa na iya take su. Sannan ga su wulaƙantacci, sai a kora su, yusaquna ila sijinin min jahannama, za a kora su ko a cikin jahannama, cikin wata kurkuku za a kai su a rufe. Yau jahannama ai ta isa ta zama kurkuku ko? Wa ma yusiqu wasaqahu ahad, babu wanda ke iya ɗauri irin na Allah. Kurkuku ta wadda wutar ita kanta bala'in da ke cikinta ba ƙarami ba ne. Da za a game azabar da aka taɓa yi wani ɗan adam tun zamanin Annabi Adam har zuwa ɗa'auta 'yan adam, duk wata azaba da 'yan adam sun ka taɓa haɗuwa da ita, a game ta a ba mutum guda, bai kai minti guda a cikin wuta ba. To wai ko a cikin wutar su irin waɗannan ma kurkuku ake kai su, yusamma Bulas, wannan kurkuku ana kira ne Bulas. Annabi ya ce wuta tana lulluɓe su, ya kira ta narul anyari. Wutar ma narul anyari, wutar wuta ce. Yadda kaga wuta tana ƙona abubuwa, irin wannan wutar da ke cikin wannan kurkuku ita wuta take ƙuna. Wuta ce wadda ke ƙunar wuta. Dama a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari ko? Ya ce wuta ta kai kuka zuwa ga Allah, tana ya rabbi akala ba'adi ba'adan, ɓangare na na cin ɓangare, saboda bala'in da ke ga wutar. Ta ga an daɗe ba aka mata ɗan adam ba, wani ɓangaren wuta sai ya je ya ƙona wani ɓangare. To narul anyari kenan, wuta wadda take tana ƙone wata wuta. Sannan za a riƙa shayar da su min asarati ahalin nari, daga ruwan ƙurjin 'yan wuta, ɗinatul khibal, da zufa 'yan wuta, ga ruwan ƙurji 'yan wuta da ruwan ƙazamtarsu, su za a riƙa shayar da su. Wa ya kai su ƙara? Mabiyansu a duniya, waɗanda su suka bi su suka ɓatar da su ko? To za su ci ya Allah ka lunka musu linki biyu na azaba, sai a kai su ciki irin wannan kurkukun a rufe. Muna da hadisi a Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2492. Za a kai su ciki irin wannan kurkukun a rufe. Haka ma bata ƙare ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a Suratul Saba, ya ce walau tara izi zalimuna.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce walau tara, da dai a ce kaga izi zalimuna, wato lokacin da azzalumai mawqufuna su ake tsayar da su, ake dakatar da su inda rabbihim, a gurin ubangijinsu. Da kaga azzalumai a wannan lokacin sadda ake tsare su a wurin Ubangiji, ga shugabannin manyan malaman ga kuma mabiyansu, an tsare su wurin Ubangiji. Yarji'u ba'aduhum ila ba'dil qawla, ɓangaren su yana mayan ɓangare zance, ana ta faɗa, ana faɗin zantutuka, abu yayi zafi, idanu sun yi jajir, su diba su nuni malamin su su ce malam wani shi ya batar da mu ya Allah. Shi ko malam ya nune su ya ce a'a ya Allah, ba ni ne batar da su ba. Yaqulu allazina stud'ifu lil ladzina istakbaru, waɗannan da aka raunana, mabiyan nan waɗanda suke biya ba tare da ilimi ba, za su riƙa cewa ga waɗannan da suka zamo sun yi girman kai, shugabanninsu da manyan malamansu, su ce laula antum lakunna mu'minin, ba dan ku ba da mun kasance mu'minai. Ku kuka zo mana da aƙida ta ɓata, ku kuka zo mana da zagin sahabba annabi, ku kuka zo mana da zagin malaman musulunci, muka yi ta zagin su Imamul Bukhari, muka yi ta zagin su Imamu Suyuti, muka yi ta zagin su ɗan Fodiyo, ku kuka zo mana da irin wannan fahimtar. To gashi nan kun mayar da mu cikin wannan matsalan. Laula antum lakunna mu'minin, ba dan ku ba da mun kasance mu'minai. Allah madaukakin sarki ce qala allazina stakbaru lil ladzina stud'ifu, sai su waɗannan da suka yi girman kai su dibi waɗannan ƙananan alhaki waɗanda aka raunana, su ce anahanu sadadnakum anil huda, yanzu mu muka tare ku daga shari'a, mu muka yi muku shamaki, muka hana ku shari'a, ba da izja'akum, bayan shari'a ta zo muku, bal kuntum mujrimin, kai ku dai masu laifi ne, kurum ku kama bakin ku. Ai ba ku dai mun ka kira ba, mun kira duniya gaba ɗaya, amma ku kuka karɓa. Kaiwa ne, ai kanin kana can yanzu cikin aljanna bai karɓa mana ba. Kaiwa ne, ai ɗanka na can bai karɓa ba. Kaiwa ne, duk da matarka bata karɓa mana ba. Don haka ba dole muka sa ku ba, ku kuka ga dama kuka biye mu. Sai waɗannan da aka raunana su jibi waɗannan shugabannin nasu su ce bal makarun laili wannan hari, a'a makirci dai da kun kai tai muna na dare da yini, dare da yini, kullum ku fito muna da wannan makircin, ku fito da wancan, kuna ta ƙoƙarin batar da mu. Ista'muruna na an nakfura billahi, a lokacin da kuke horon mu kafirce man Allah, wa naj'ala lahu andada, mu sanya ma Allah kiyoshi. Allah madaukin sarki ya ce wa asarrun nadama, a wannan lokacin za su ainihin dogar da nadamarsu, za su yi ta nadama, su dafe kai suna ya wailana, ya kai mu, ya wailana, ya bakin cikinmu, ya tashi hankalinmu. Su fara roƙo, ya Allah a mayar da mu duniya, in ka mayar da mu duniya mun yi alƙawali za mu yi aikin ƙwarai. Lamma ra'aula azaba, a lokacin da suka ga azaba, maimakin su ba Allah tausi a wannan lokacin, waje allal aglala fi anaqil lazina kafaru, Allah ce sai mu sanya kukummai, sarƙoƙi da maruruwan wuta ga wuyoyin waɗanda suka kafirci. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malu, ai babu wani abu da ake saka musu da shi face abin da suka aikata. Sun yi mummuna a duniya, yanzu ai musu mummuna a lahira, ai wani abu da ba daidai ba. Ai gwargwadon ƙurji gwargwadon ruwa ne ko? Gwargwadon aikin da kai duniya, gwargwadon sakamakon da za ka samu. To a wannan lokacin ga baki ɗaya za su mayar da lamari su ce kai ya Allah, shaidan ya halakar da mu, mun gano ma duka aikin shaidan ne. Shaidan shi kuma yana gurin, don haka shi ma ba shiru zai yi ba. A suratu Ibrahim Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
To lokacin duka za su juyo su ce shaiɗan ne ya halakar da su. Wa qala shaytan, sai shaiɗan ya ce a'a, ni kan ba ni asanuwar ware ba, haka kurum a mai da komi bisa kaina, a'a ban yadda ba. Lamma qudiya al'amru, a lokacin da aka hukunta al'amari, shaiɗan zai ce inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, Allah ya yi muku alƙawali alƙawali na gaskiya, ya ce ku bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa ku aljanna, ku riƙi alƙur'ani, ku riƙi sunnar Annabi, ku shiga aljanna. Kuka ƙiya. Wa wa'adtukum, ni ko ne muku alƙawali na ce a'a, ku kafurce mu alƙur'ani, ku kafurce mu sunnar Annabi. Kuka dawo kuna faɗin ƙur'ani bai cika ba, kuna ma iya wurgi da ƙur'anin saboda bai cika ba in kun samu cikakke na ƙwarai. Wannan ai mai ƙare-ƙare da rage-rage an yi cuwa-cuwa wajen yi ne. Don haka wannan ƙur'ani ba na ƙwarai ba ne. Sannan sunnar Annabi kun ka yi zaune-zaune, littattafa hadisi kuka ɓace su gaba ɗaya, malaman kuka ɓata su. Duk wani malami da ya ma addinin Musulunci wata hubbasa kuka kushe wannan malamin, kuka riƙa faɗan ma Annabi miyagun kalmomi, kuka riƙa faɗan ma malaman Musulunci miyagun kalmomi. Don haka ku sani, ni yanzu ba ruwana da ku. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na yi muku alƙawli kuma na saba muku. Wa ma kana li alaikum min sultani, ai ban da wani sultani akan ku. Akwai wanda ne riƙa hannu ne da ƙarfi da yaji ne aza shi ga sabon Allah? Akwai wanda da ƙarfi da yaji ne riƙa shi nisa shi ya ce zai yi watsi da alƙur'ani, ya ce ƙur'ani bai cika ba? Cikin ku akwai wanda ma ya ganni da ido nai? Illa an da autukum fastajabtum, ni dai abin da na sani kawai na kira ku zuwa ga barna kun karɓa, kuma ganin damar ku ne kuka karɓa. Fastajabtum li ko? Don haka fala talumuni, kada ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Don haka ku sani ni yanzu ba ni ba ku, ni kaina ta kaina nake. Yace ma ana bi musrikhikum, kuma ni ban zama mai amfana ku ba yau. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ku ba ku zama masu amfana ta ba, da ni da ku ba mai amfana wani. Don haka inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, don haka ni daga yau na bara na kafirce da abin da kuka haɗa ni da shi ka bani wannan lokaci. Wannan aikin da kuka yi a duniya na kafirce mishi, ba ni ba wannan aikin. Saba ma Allah, o a'a, ba ni ba saba ma Allah. Ku je da abinku, laifin kowa ya koma bisa kai ne. Allah ya ce inna zalimin, lalle azzalumai waɗanda suka zalunci kansu, suka ki tsayawa su bauta ma Allah bisa ga karantawa alqur'ani da sunna, lahum azabun alimun, suna da azaba kuma ko azaba alimu wadda take mai raɗaɗi. Kun ga ko shedan ya barar da gare su ko? To a wannan lokacin in sun waiwayo kuma za su zo suna neman, to ai wane kai dan uwanka wane, da an dan je a bi ta ƙarƙashin wane a nemi ko da wata maslaha ce ko da Ubangiji zai raga muna. Ai kai jikan Dan Fodiyo kake, to ai ba kai aikin Dan Fodiyo ba ko? Tunda a rayuwarka ta duniya ma zagin Dan Fodiyon kake yi, kana cewa dan ana shafi Dan Fodiyo. Ba haka suke faɗi ba? Suna faɗin Shehu zubar da jini kawai yayi, barna yayi da sauransu. Suna ta suka ga addinin Musulunci, suna suka ga manyan malaman Musulunci, suna sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam da baƙaƙen maganganu da miyagun kalmomi daban-daban, kalmomi waɗanda duk da Fir'auna ka faɗan masu sai ka biɗi hujjoji wajen kare kanka. To in ka ce wa Fir'auna ɗan luwaɗi, shin Allah ya baka labari ya ce Fir'auna luwaɗi ya kai? Manzon Allah ya baka labari? Ina ka gani? Ashe sai ka biɗi hujja. To balle ka ɗibi luwaɗin, baka gana jingina mashi ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To don haka za a yi La'anceceniya a bara ga juna. Allah ya ce wa taqatta'at bihimul asbab, kuma dukkanin wani sababi ya tsinke gare su. Asalin kalmar asbab jam'i ne na sabab. Igiya ce wadda ake ɗarmawa ga icce, sai a riƙa, sai a taka a hau, ta zama kamar tsani ko? To duk wani tsani da suke da shi zai yanke gare su. Duk wata hanya wadda za su iya samun rahama za ta yanke gare su. Ba mai son su a wannan lokacin, ba mai kula da su. Da haka wanda duk ya kafurce ma Allah bai da wani ɗan uwa, komai girman ɗan uwan nan bai iya taimaka mai da komai. Ɗan uwanka yana iya taimaka maka ne idan ka bi Allah ko? Misali, ka bi Allah amma kuma kana da manyan laifuffuka waɗanda ka yi, waɗanda ka cancanci shiga wuta. Annabi ya karantar da in kana da ɗa wanda ya haddace Ƙur'ani, hafizin Ƙur'ani, za a ba shi ceton mutum 40 na a cikin iyalinsu. Don haka zai je ci, ya Allah, babana ya cancanci shiga wuta. Sai a ce to an baka ceton babanka, sai ya jawo baban ya fitar da shi daga wuta. Mamata ma haka, sai a ce ta yi, ba sai an kai ta wuta ba, ta yi ka ɗauko ta. Haka zai ta tsama yan uwa. Don haka dangin ku a ce akwai mahaddacin Ƙur'ani ma ba ƙaramar rahama Allah ba ce. Sannan a ce dangin ku sun ƙare daga injiniya sai medical doctor sai lauya da sauransu, babu mahaddaci Ƙur'ani ciki. To wallahi ku yi kuka. Dominin kiyama kuna da buƙatar irin wannan mahaddacin ƙur'anin nan, shi zai taimake ku. To in kuna da mahaddata ƙur'ani kamar 10 ko 20 cikin dangin ku fa, kowannen su an bashi mutum 40, mutum 400, ai kaga dangi an kwashe sai aljanna gaba ɗaya. Annabi ya ce wani mutum daga cikin al'ummata za a bashi ceto, zai ɗibi mutane sun kai yawa ƙabilan Mudar ya jefa su a cikin aljanna. So kun ga ana samun akwai ceto ko? Kuma annabi zai yi nashi ceto shi ma, annabawa za su yi nasu ceto, mala'iku za su yi nasu ceto, Ubangiji ma zai yi nashi ceto. An fahimci wannan? To amma duk ceton da za a yi, annabi ya ce za a yi shi ne, ya ce la'ahalil kaba'iri min ummati, ga ma'abuta kaba'ira, masu babban laifi a cikin al'ummata. Wanda da ya ce ƙur'ani bai cika ba, ba ma'abuci kaba'ira ba ne, shi wannan ya yi ya bar addinin musulunci. Wanda da ya ce ma annabi bunsuru, ya bar addinin musulunci. Wanda da ya ce ma annabi ɗan luwaɗi, ya bar addinin musulunci. Wanda da ya ce ma annabi surkududun namiji, wanda da ya ce annabi ɗan barikina, yana barikanci tare da wata mata, sai da Umar ya zo sai annabi ya shiga taitayi ne, wannan ai ya yarda ya bar musulunci. Ga kalmomi nan da dama, muna da irin waɗannan kalmomin da suka faɗa mu annabi sun fi kalma 50, sun fi kalma 100 in ƙara maka. Sun faɗa mu annabi miyagun kalmomi. So irin waɗannan yinin kiyama wata qatta'at bihimul asbab, duk wani sababi da suke tsammanin za su riƙa su isa zuwa ga rahamar Allah, wannan sababin zai yanke. Domin wanda bai bi musulunci ba, babu yadda za a iya shiga aljanna. Muna da hadisi daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce ƙama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya miƙe, ai khadiba, yana mai kuɗu ba, hina anzalallahu azza wa jalla, lokacin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya sauka mishi da wannan ayar, wa anzir ashiratakal aqrabina, cewa ka yi ma makusantanka, danginka makusanta mafi kusanci, ka yi musu wa'azi, ka yi gargaɗi ga danginka al'akarabina mafi kusanci. Don haka annabi ya taka wani dutse a cikin garin Makka, yana ya sabaha mutane, yana kiran mutane, ya ce ya ma'ashar ƙuraishin, ya ku jama'a ta ƙuraishawa, ya ce an ƙi zu an fusakun, ya ce wallahi ku tsamu kanku, ku kare kanku, fa inni la ugni ankum min Allah shay'a, ni ban iya kare muku Allah da komai in ba ku yi musulunci ba. Ma dama ba ku yi musulunci ba, to ban iya muku komai. Amma da za ku yi musulunci ku mutu da wasu laifuffuka, ina iya ceton ku. Amma in ba ku yi musulunci ba, ban iya barkata muku komai a gurin Allah.
Ya ce, ya bani Abdi Manafin, ya ku ‘'ya'yan Abdu Manaf. Ya ce, la ugni ankum min Allah shay'a. Ya ce, wallahi ban iya barkata muku komai, ban iya wadatar muku komai daga wurin Allah. Sannan ya ce, wa ya Abbas, wa ya Abbasu bin Abdul Muttalibi, ya kai Abbas ɗan Abdul Muttalibi, yana kira ga wani baffa ne ko? Ya ce, wallahi to ko kai ka sani, ban iya barkata maka komai, ban iya kare maka komai a wurin Ubangiji. Ya ce, ya Safiya, ya Safiyatu ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ke Safiya gwaggon manzon Allah. Kun ga Abbas shine mahaifin Abdullahi dan Abbas ko? To ita kuma Safiya gwaggon manzon Allah ce, ita ce mahaifiyar Zubairu bin al-Awwam, wanda ya ɗaya ne daga cikin al'ashara al-mubasharuna bil janna. Yace, la ugni anki min Allah shay'a. Yace, wallahi ban iya wadata miki komai a wurin Allah in baki musulunci ba. Sannan ya ce, ya Fadimatu binta Muhammadin, ya ce, ya ke Fadima yar Muhammad, salini min mali ma shi'iti, ki roƙe ni cikin dukiyata duk abin da kika so ina baki. Sai dai la ugni anki min Allah shay'a, idan baki musulunci ba ban iya wadatar miki komai a wurin Allah. Wannan ba wai yana nuna waɗannan ba su musulunci ba ne, a'a, misali ne ake baka babba. Al-Abbas baffa annabi ne, da shi da mahaifin annabi ubansu ɗaya. To idan wanda abbaffa annabi ana faɗa mishi haka, kai awa yau da za ka ƙi musulunci ka yi tunanin kiyama kana da wani ɗan uwa wanda zai taimakonka. An fahimci wannan? Irin duk wane ne mahaifinka, wa ya haife ka, menene nasabarka, in dai har irin Fatima bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban matan aljanna, annabi zai iya faɗa mata haka. Ai annabi ya san 'yar aljanna ce, ya faɗi haka ne a tamna tsakuwa don a ba a ya tsoro ko? Ya faɗi haka ne domin kai kai tuntuni, kaga in mai nasaba irin Fatima ana faɗa mata haka, wadda akwai ɗiya a duniya wadda ta yi nasabarta. Tun zamanin annabi Adam har duniya ta ƙare babu ɗiya wadda ke da nasaba irin ta Fatima. To idan za a faɗa mata haka yaya kenan? Sannan idan kina kurin kina da wani ɗa, to ga goggon manzon Allah. Akwai goggon da ta kai goggon manzon Allah? Akwai wadda take da ɗa irin manzon Allah? To ga ta ana faɗa mata irin wannan maganar. Don haka ya ishe ka ya zama maka manuniya ko? Domin waɗannan da duka yi lissafa ya aljanna ne. Al-Abbas sahabi annabi ne, ɗan aljanna ne. Goggon manzon Allah Safiya yar aljanna ce. Fatima ma shugaban mata aljanna ce. Amma kuma annabi ya faɗa masu haka, wannan dai ya zama maka izina. An fahimci wannan? Shine hadisi na 2753 a Sahihul Bukhari da hadisi na 206 a Sahihu Muslim. Sannan ka duba sharhin shi a Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani a juz'i na 8 shafi na 502. Don haka ya uwa musulmi a diba. Sannan ga Annabi Ibrahim, da ka ɗebe Annabi Muhammad, wa ya kai daraja Annabi Ibrahim? Babu shi. To Annabi Ibrahim ya zai haɗu da mahaifin shi a yanayin kiyama? Muna da hadisi a Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3350 da 4768 da 4769 a Sahihul Bukhari, daga Abu Huraira, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhi Azara qataratun wa ghabara. Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi Azara yinin kiyama, alhalin ga fuskar Azara akwai ƙura da kuma alama ta wulaƙanci da baƙi da duhu. Dama Allah ya ce wujuhum yawma izin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. To haka Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi.
To dama Annabi Ibrahim ya aje wata addu'a wadda Ubangiji ya mai alƙawali cewa Allah mai alƙawali bai wulaƙanta shi a yinin kiyama. To abin mamaki, ga mahaifin shi ciki irin wannan yanayin, sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, innaka qad wa'adtani Allah takhzunani yawmal qiyama, kai mai alƙawali baka wulaƙanta ni a yinin kiyama. Fa ayyu khizyin akhza min anna abil abad, wani irin wulakanci ne yafi a ce ubana an nisantar da shi daga rahamarka ya Allah. Annabi Ibrahim na ɗagowa daga kai ne daga wannan addu'ar da yake yi, yana kai kuka zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce, ya Ibrahim, inni haramtul jannata alal kafirin, lalle na haramta aljanna akan kafirai. To amma cikin abin da za mu yi ma na tausasa maka, duba ƙarƙashin ƙafafuwanka, unzur mata ta rijlaika, yi dubi ga abin da ke ƙarƙashin ƙafafuwanka. Yana dubawa sai ga an mai da mahaifin shi ya zama wani kure, namijin kura, ya yi wanka da zawo da kayan ƙazamta. Sai a ce wa mala'iku su ɗauki wannan kura a jefa ta a cikin wuta. Kun ga an jefa ta a cikin wuta, shi dai bai ga an jefa mahaifi ne ba ko? Kura ya ga an jefa, kun ga an sassafta mishi. Bisa ga an ɗauki mahaifi ne yana kallo ne a jefa shi a cikin wuta. Don haka duk wani sababi da ke ga kafiri, don yana da zumunci da wani babban malami ko wani babban waliyin Allah ko wani babban sahabi ko menene, in dai bai yi musulunci ba, to wannan sababin nashi bai da wani amfani. An gane? Sababi mai amfani shine wanda ke tsakanin musulmi, wanda ke tsakanin muminai. Allah Maɗaukakin sarki na cewa al-akhillau yawma izin.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقون. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki ce al-akhillau, masoya juna, yawma izin, a wannan yinin, ba'aduhum li ba'din adu, ɓangaren su maki ne ga ɓangare. Waɗanda suka tashi a duniya suna soyayya, to a wannan yinin ƙiyayya soyayyar za ta koma. Don me? Akwai soyayya da ta wuce tsakanin ɗa da mahaifa? To amma a wannan yinin ya soyayyar za ta ƙare? Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Mutum zai gudu daga mahaifiyar shi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi, mutum ya gudu daga ɗan uwan shi. Soyayya ta ƴan uwantaka ta katsi. Wa ummihi, ya gudu daga mahaifin shi. Wa abihi, ya gudu daga mahaifin shi. Bai son ganin mahaifiyar shi ko bai son ganin mahaifin shi. Wa sahibatihi, dibi soyayya da ke tsakanin mata da miji, haka ma ya gudu daga matar shi. Wa banihi, dibi soyayya da ke tsakanin ‘ya'ya da iyaye, ko mutum zai gudu daga ‘ya'yan shi. Ga ɗan autanka nan, ɗan ƙaramin yaro wanda in ka dawo ya tarbo ka yana baba oyoyo, baba oyoyo, da ka hango shi a yinin kiyama ka buga tsuki ka juya, ya buga tsuki shi ma ya juya, ba mai son ganin wani. Likulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. To soyayya a wannan yinin za ta ƙare, za ta kaci. Allah madaukakin sarki ce sai fa masu takawa. Su masu takawa su ɗaya ne wadda sun kai soyayya su tsakaninsu da Allah, soyayya ta Allah, soyayya fillahi. Su kaɗai ne za su soyayya su za ta rage. Su ka a wannan yanayin za su taimaki juna, za su yi ceton juna ko? Mahaddaci ƙur'ani zai je ceto ‘yan uwanai, zai je ceto wani, zai je saboda sun yi soyayya ta Allah. An fahimci wannan? Don haka duk wanda bai bi Allah ba a wannan yanayin bai da masoyi. Wanda don haka wata qatta'at bihimul asbab, dukkanin wani zumunci da wata soyayya Da wata zumunta, da wani menene, da wani duk za su yanke ga baki ɗaya. Mahaifin mutum ma bai son gani ne, mahaifiya ta ba ta son gani ne, ‘ya'yan shi ba su son gani ne, ‘yan uwan shi ba su son gani ne, dangin shi ba su son gani ne, ‘yan garin su, ƙabila su ba mai son gani ne, makwabtan shi ba su son gani ne, abokan shi na duniya ba su son ganin shi. An yi baram baram. Ana nuna mini lokaci ko? Tun ɗazu. Insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata da karatunmu, sai kuma gobe da yarda Allah za mu ci gaba daga inda muka kwana a yau. Akwai bayan Allah da suka kawo sadakar tabarmi da kuma alƙur'anai. Muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai gulab ko da aka kawo, shi ma duka Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkanin waɗanda suke taimakawa cikin hanyar Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma ba su da abin taimakawan, Allah ya ba su abin taimakawa kuma ya ba su ladan niyya. Allah ya taimaki musulunci da masu taimakon addinin musulunci duk inda suke. Allah ka taimaki addinin musulunci. Ya Allah ka taimake mu, ka biya mana dukkanin bukatocinmu na alkhairi. Abin da yake cutar da mu, ya Allah ka nisantar da mu da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.